Sunana Kabir Usman da aka fi sani da Kabir Amoga, a sabon shugaban hukumar tsaftace muhalli ta jihar Katsina. To akalla yanzu dai gaskiya na kusan in cika wata ɗaya, kaɗan ya rage kan kwana 30. To alhamdulillahi, a lokacin da Allah ya tabbatar mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya tabbatar da ni matsayin executive director na wannan hukuma ta tsaftace muhalli na jihar Katsina, na zo na samu ayyuka da dama gaskiya sun taru ƙwarai da gaske. To kuma alhamdulillahi, ka san duk abin da za ka yi sai ka ɗan yi tsare-tsare. So na yi tour ta gane ma ido, inda gaskiya da na yi sallah asubahi ma nake hita. Ina gane ma ido na matsaloli, wato abin da yake responsibility na wannan hukuma, irin ayyukan da suke wannan hukuma take da alhakin, wanda ita ke da alhakin ɗauke wayannan ayyuka. Ina tour da kaina, ina gane ma ido na wayannan ayyuka, kuma alhamdulillahi a duk inda ake zuba shara a cikin Katsina, alhamdulillahi na gani. Sauran garuruwa ma na jejje wasu da idanuna na gani, na kuma ga matsaloli na abin da ke faruwa, da kuma na ga kuma wasu matsaloli wanda na al'umma ne su kuma, wanda wannan matsaloli su kuma al'umma ma su ke haddasa su. So ya zuwa yanzu dai gaskiya alhamdulillahi ina iya ce maka na san matsaloli da ita wannan ayyuka na wannan hukuma yake fuskanta. Na kuma samu solution, wato na san hanyoyi cikin ikon Allah wanda za a solving wato a magance su. To alhamdulillah, ƙudurina kamar yadda na faɗa ma, in yi ƙoƙari tare da gudunmuwan mutane in ga na magance su. Wasu matsalolin ni ba na iya magance su, mutanen dai su ne za su iya magance abin, su za su kama. Misali zan baka yanzu magudanar ruwa, da wannan ruwa ta nan ne zai ke bi in ya fito daga gidaje ko kuma ya fito daga ko ruwan sama wanda Allah ke kawo. To sai ka ga mutane sun zo wannan drainage ɗin, hanyar ruwa, sai ga mutane sun zo sun cike shi. In sun ɗauko shara daga gidajensu nan za su zuba. In bakin shago ne an sharo shara da ƙasa da yashi nan za a zuba. To yanzu in ka ɗauka aƙalla ɗauka daga January, February, March up to July ɗin da muke ciki yanzu, tsawon wata 7 ana kullum zuba ƙasa ake da shara da ledoji da abu. To sai kawai cikin ikon Allah wata na bakwai, na takwas sai ruwan sama ya zo. To abin da aka yi wata 7 ana zubawa, to kaga dole ne za a samu waɗannan matsaloli, wannan magudanan ruwa su cike da yashi da ƙasa da ledoji, wanda shi ne muka gano yana ɗaya daga cikin abin da ya assasa wannan ambaliyar ruwa, da ruwan bai da hanya wucewa, mutanen da kansu su suka daɗa hanya. Don haka ya riƙa koma gidajen mutane har ta kai ga wani gida in ka je za ka ga ya kawo bakin taga. So yana ɗaya daga cikin matsalolin da na gani. Matsala ta biyu kuma, kamar yadda na faɗa ma, har yanzu ban cika kwana 30 daidai ba, gab nake. Roughly ma dai in ce wata ɗaya. Amma na iske aƙalla wanda aiki na kwasa shara da ɗebe drainage, wato magudanan ruwa, na iske na kusan wata 7 ya taru. Motocin da suke wannan aiki da yawansu ba su lafiya, na iske su aji. Hatta ma wani special assignment da ake fita a yi na idan aka ce ma January, February, March, March to April, wanda ake shiga duka cikin gari a ɗebe slabs, a ɗaga su, a yashe magudanan ruwa kafin ruwan sama ya sauko. Wanda irin wata ɗaya ana tunanin wata ɗaya biyu ruwan sama zai sauko. To wannan aikin shi ma na iske ba a yi shi ba na wannan shekarai. Shi ya sanya za ka ga duk inda za ka je za ka ga garin cike da shara, magudanan ruwa ta cike. Ayyuka ne ya kamata mutane su sani, ni da na iske na wata 7 haɗe ba a yi ba, wanda ya kamata a ce duk wata ko bayan sati 3 ana yi. To ka ga yanzu aikin da ya taru na wata 7 ba a yi ba, ga damuna ta zo ba a yi shi ba. Ga maganan matsaloli na mutanen nan da suke ɗiba sharan don karin kansu suna cike hanyar magudanar ruwa. To kaga abu ne wanda ya kamata mutane su sa haƙuri kuma su riƙa bincike.
Because in baka san abu ba, baka je ka gani ba, baka iya sanin yadda abu yake. Amma alhamdulillahi, na samu mai girma gwamna, kuma duba da yadda kowa ya san halayen shi da ɗabi'un shi, mutum ne mai tausayi da sanin abin da yake daidai, domin ya ɗauki wannan hukuma yadda ka san asibiti, tunda kusan aikin su kan kankan ne tsaftace muhalli, because rashin lafiya da yawa tana samuwa dalilin cututtuka, rashin tsafta. To alhamdulillah na same shi, kuma duk irin goyon baya da duk irin koke-koken da na kai, cikin ikon Allah wanda za a zo a gudanar da wannan aikin da za a yi a ƙaramar hukumar Katsina da shiyar Daura da shiyar Huntuwa duka. In Allah ya yarda, ina ma mai tabbatar maka bi iznillahi ta'ala, daga nan zuwa jibi gata mun fara kenan, ba kuma sauran zama. In Allah ya yarda mutane za su ga sharar Katsina da ke bakin hanya da wadda ke lunguna da kuma drainage, magudanar ruwa, duka za a ɗage su a kwashe bi iznillahi ta'ala. To alhamdulillahi, M Yaro, ni ina so ka sani, ni gaskiya surutu na mutane ni baya cikin ma abin da nake kallo, kuma bai cikin abin da nake tunani. Ni abin da nake kallo kuma nake tunani shine yaya zan yi in iya sabke nauyin da Allah ya ɗora min, yaya zan yi iya sabke nauyi da amanar da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya ɗora mani ta wannan ɓangaren da ya aza ni. To ka ga maganar wani, kamar magana ta da ne ta farko, ka zo ka iske kaya ne, kai mai wanki, a ce duk sati ana wanki. Za ka zo mai wanki, za ka iske kaya an aje set guda biyar ko 10 ka wanke, sai ka zo ka iske set 1000 wanda suka yi wata 7 sun taru, set 1000 ba a wanke ba. A ce rana ɗaya ake so kuma duk ka wanke suka goge. Kaga mutum bai ma kanshi adalci ba. So abin da nake kira ga mutane, kamar magana da na faɗa, in baka san abu ba, ka te ka bincika ko ka nemi sanin shi ko ka je wurin, za ka iya sani. Ayyukan da na iske ayyuka ne wanda kamar yadda na faɗa sun taru, sun taru kusan tsawon wata 7. Sannan ina mai tabbatar maka kayan ma da ke aikin, motocin da ke ɗaukar aikin gaba ɗaya yanzu ga su nan duk mun rubuta su waɗanda ke da gyara. In Allah ya yarda zan je in kai su gaba, kuma na san za a gyara. To saboda haka kamar magana da na faɗi ta ƙarshe, wannan matsalolin dai na je na sami mai girma gwamna da wannan koke-koke, kuma kamar yadda na faɗa, duk wanda zai haɗa ni da shi ya haɗa ni da shi, za a zo in Allah ya yarda a tada motocin nan, a zuba musu mai, a tai da ma'aikatan nan duka, a ci gaba da wannan aiki. To amma dai ni ina son ka sani, ni wallahi kamar yadda na faɗa maka, ni da surutunka da zaginka da ai na ma isa da an yi mani, ai ba a yi min ba. To saboda haka ya rage naka, ka tai can kai ban kallon ka. Ni abin da nake kallo me ke gabana, kuma in Allah ya yarda zan iya salo. Kuma baka ji ma shawarar da mai martaba ya ban ba, in kau da kai duk abin da ya taho, ni dai kawai in tunkari mene ne zan yi na daidai, kuma in hukunta duk wanda ya karya doka. Ni ban kallon mutum. To ni kiran da ke gare ni ga al'umma gari, kamar yadda na faɗa, suna cikin waɗanda suke ba da gudunmuwa wurin kawo wannan matsala. Don Allah da Annabi a bar zuba shara da ƙasa da yashi a cikin magudanan ruwa. Sannan kuma yana da kyau kullum mu yi koyi da ƙasashen da suka ci gaba. Duk ƙasar da ta ci gaba ba ta gwamnati ma ke karuwa da ita da mutane, ba mutane ma suke relying zuciyarsu ta mutu, komi gwamnati, komi gwamnati, komi gwamnati. Yanzu M Yari, sai ka gyara gidanka, sai na gyara nawa, sai Injiniya Siraji ya gyara gidan shi, sai Nazir ya gyara gidan shi, kowa fes fes da gidanmu da ko gidanmu, da Allah ina ma za a ga shara. To amma sai ga mutum ya kashe miliyoyin kuɗi ya gina gida, amma wai ɗan abin da zai bai kai ya kawo ba. Ka ɗan sai bokitin da in ka sharo sharar gidanka ka aji, ba ka iyawa. To yana da kyau mutane su fahimci cewa ita gwamnati ba komi dogara ake da gwamnati. Wallahi in ke gaya ma, aikin gwamnati ma ƙasashen da suka ci gaba ma jaje ake ma mutum. Kowa so yake zama independent kamar M Yari, ya ɗauki ma'aikata yana biyan su albashi, ba ka je a riƙa biyan ka ba.
Babbar gudunmuwar da al'ummar jihar nan za su ba da ga wannan hukuma shine a su kiyaye da kansu kuma su sa ido ga iyalansu a bar zuba shara da ƙasa da yashi cikin magudanar ruwa. Sannan kowa ya kama ka tsaftace gidanka, ka tsaftace ƙofar gidanka, ka kwashe kwatarka, ka tattara ka tai. Kai baka da alhakin, ba kai aka ce ka zo da mota ka kwashe ba, za a zo a kwashe. So in Allah ya yarda, idan muka ba da wannan goyon baya, muna iya abin da mu za mu iya tare da ɗaukin gwamnati, za ka ga wannan abun ya zamanto tarihi.